Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. ‘Yan uwana cikin Kiristi, na yi muku maraba da zuwa ga Lahadi na biyu a lokacin Faska, wato Lahadi ta Jinƙai. Wannan Lahadi, Ikkilisiya ta keɓe mana ta wurin shi Paparoma Yahaya Bulus na biyu a shekara ta 2000 domin mu gode wa Allahnmu da jinƙansa a gare mu. Rana ce wanda Allah ya buɗe wa dukan duniya ƙofofin samaniya domin jinƙansa da ƙaunansa ya tabbata a gare kowane ɗan adam. Shi ya sa idan mun duba siffan Yesu a hoton jinƙai, za mu gan Yesu ya ɗaga hannuwan damansa yana kiraye mu mu zo mu karɓi zuciyansa na jinƙai, domin dukan duniya ta sami ceto ta wurin jinƙansa. Karatunmu na farko daga Ayyukan Manzanni, mun ji Ayyukan Manzanni yana nuna mana ayyukan ikkilisiya na farko ta wurin almajirin Yesu, yadda suka yi aikin ban mamaki ta wurin jinƙai da ƙaunan Allah. Saboda jinƙan Allah a gare mu, Yahaya na gayyace mu a karatu na biyu da cewa mu duba zukatanmu, gidajenmu da kuma cikin iyalinmu, ko muna ɗaukaka Allah da gaske domin jinƙan alherinsa a gare mu. Kamar yadda za mu ji kuma daga maimaicin Zabura za ta ce mana, yana da kyau ku yabe Ubangiji domin ƙaunarsa mara ƙarewa ce. Shi ya sa bishara namu mun ji bayan Yesu ya tashi daga matattu, ya bayyana kansa ga almajiransa 11. Farkon kalmarsa shi ne "Salama alaikum." Wane ne baya son salama? Kowane ɗan adam yana bukatan salama, domin ta wurin salama muna iya zama tare da ‘yan uwanmu. Ta wurin salama muna samun kwanciyar rai. Ya kamata mu yi addu'a domin mu samu salaman Yesu a gidajenmu, a wuraren aikinmu, wurin kasuwanmu. ‘Yan uwana maza da mata, yau sai mu yi addu'a da fatanmu shi ne Allah mai iko duka ta wurin jinƙansa ya duba mu da idon rahama, ya gafarta mana laifofinmu, ya kuma ba mu kyautan salamansa. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Allah ya albarkace ku. Amin.